Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokacin. Ni ne naku Salim Surajo, nickname Dan Alaji. Yan uwa, a kwanaki ina ga za su kai kwana 4 ko 5 ko kuma ƙasa da haka ko sama da haka, na dai manta. Na yi wani bidiyo nake cewa wai ni abin da ban gane ba dangane da malaman Wahabiya. In na ce malaman Wahabiya, ina nufin malaman Izala, ko in ce 'yan Izala. Wai me yasa suka yadda da duk wani gyara da Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka radiyallahu anhu, insha Allah, idan ya musu akan bakin Alkur'ani, me yasa ba sa musu cewa wannan gyaran da ya musu ƙarya ne, ba haka ba ne? Na ce wai me yasa idan su ya ci gyaran su a aya ko a sura, sun yadda wannan gyaran da ya musu gyara ne, amma me yasa ba sa cewa wannan ba gyara ba ne? Ok, saboda sun san idan suka fito suka ce wannan gyaran da ya musu ƙarya ne, sun san akwai mu za mu je mu duba Alƙur'ani. Ok, shi yasa suka yadda. Amma idan suka yi fassara ko suka lalata wata fassara wata aya, idan ya zo ya ce wannan fassarar ba haka ba ne, fassarar son zuciya ce, idan ya zo ya yi fashin baki akan wannan ayar, ya yi fassara gwari-gwari yadda mutum zai gane, sai su ce wannan fassarar ba haka ba ne. Ok, saboda sun san ita wannan fassarar babu ita a rubuce. Sai sa sun san babu wadda suka yi a rubuce, sun san babu wanda ya a rubuce, sai wanda ke da ilimi ya zai sani. Sai su zo su ce wannan gyaran da ya musu na fassara ƙarya ne, wanda suka fassara shine gaskiya. To amma me yasa idan ya gyara musu sura ko aya ba sa cewa ƙarya ne? Ok, saboda sun san akwai alƙalanci, akwai Alƙur'ani wanda a rubuce yake. Shi ko Alƙur'ani Allah ya ce mai, Allah ya faɗa ya ce ƙarya ta gaban shi ko ta bayansa ba sa shiga. To wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kun ga na rantse muku da Alƙur'ani ko, wa'innan malaman Wahabiyan, wallahi da Allah bai aje al'ummar da ya sa ma Alƙur'ani a zuciya ba, wallahi in dai dan wa'innan malaman yan Izala ne, wallahi sai Ƙur'ani a bakin su, Ƙur'ani sai ya canzu. Din ka duba yadda suke lalata sura da ayoyin Alƙur'ani. Kai baka san abu ba, amma ka tsage ka ce wai abin kaza babu. Allahn da ya halicce ka, wala qad khalaqana fawqakum sab'a dara'iq, daga wuyanka zuwa sama ƙofofi bakwai Allah ya ma, amma baka ce wannan wanda ya ma wannan abin ka yadda a nan ya ma halitta mai kyau, amma a addini ne baka yadda ya umarce ka ba ya ce akwai. Bancin ya ce Alƙur'anin shi ma farradna fil kitabi min shay'in, babu abin da babu, kai ka zo ka ce dole. To wallahi wallahi, musamman kai Tulun Gombe, ko in ce maji daɗin uban daba, ko kuma in ce Sardaunar Maula, duka malam ya baka wannan suna, kuma sai mun faɗa, ko da mabiyanka ba za su ji daɗi ba, sai mun faɗa. Mu ma kuna kiran mu da sunan da mu ba mu ansa ma kanmu ba, kuma ba mu sa ma kanmu, kuma ba mu ce ku kira mu da sunan ba, kuma Allah bai ce ku kira mu da wannan sunan ba. Shi yasa mu ma muke faɗa muku sunan da ba ku ce a kira ku da shi ba, don ku ji zafi kamar yadda muke jin zafi. Ai zuciya gare ku, zuciya gare mu. Ko kuka fara, sai sa mu ma muka maida muku. To na ce Tulun Gombe ko kuma maji daɗin uban daba ko kuma Sardaunar Maula. To wallahi wallahi, ka je ka binciki Alƙur'ani. Kai yaushe ka ba ma Alƙur'ani time da lokaci har zaka ce? To wallahi har ka mutu, idan baka aikin komai sai karatun Alƙur'ani a wannan duniya, wallahi sai ka mutu baka san wani abu ba. Kuma Ƙur'ani ne shi kaɗai ne zaka yi ma wannan abin. Sai in dai har gari ya waye tun safe baka da aiki sai bitan Alƙur'ani, sannan washe gari haka, to har Allah ya ɗauke ka akwai abin da ba za ka fahimta ba. Kuma kai baka isa ka ce wai babu ba ne Alƙur'ani. A'a, ai ilimin Allah, ilimin Allah ne. Ai ilimin Allah ne, ba na mutum ba. Inda na mutum ne sai ka ce babu kaza kuma babun, amma wannan ilimin Allah ne, kai baka isa ka ce ka kura ilimin Allah ba. Kuma duka wa'innan tambayoyin da kake, ka sani ba Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka kake mawa ba, Allah da ya halicce ka shi kake mawa. Kuma akwai ranar da za ku haɗu, za ka yi bayani da Larabci, za ka maimaita wa'innan tambayoyin. Ku kuma wa'inda kuke ƙasan mambari, a ja aya ko kuma sura a ɓace, amma ba ku iya komai ba, ku sai kabbara. Kuma duka abin ɗaya ne haka.
A ce duk yawan mutanen nan wai a ɓata sura, a ɓata aya, amma duk ba za ku iya gyarawa ba, sai dai ku yi kabbara. To wannan wani irin taron mutane ne wannan? Sai a ce taron jahilai ne ko me? Inda na ƙara gode wa Allah wa tafiyan musulunci, matafiyan Alƙur'ani kenan. Duk girman malami idan ya ja aya ba daidai ba, a take a wajen na kusa da mambari zaka ga sun gyara, ko kuma shi mai jan bakin idan ya ja, a take malamin zai, in mai fassaran shi ma bai fahimta ba, a take a wajen zaka ji masu kyamarorin wajen zaka ga sun gyara wannan ayan. Amma a ce ku kyamarorin kyamaraman ɗinku ba sa iya gyara muku, malaman da suke zaune a wajen ba sa iya gyara, to duka jahilai aka tara a wajen. To ka taɓa ganin inda jahili ya shugabanci? In ko jahili zai yi shugabanci, to wallahi sai dai ya shugabanci jakai, jakuna. Duk jahilin da zai shugabanci, to jakuna zai shugabanta. A ce babu wanda zai iya gyara, sai malam ya zo ya gyara muku. In sura ne kun yadda, ko aya ce kun yadda ya gyara, amma idan kuka yi fassara ba daidai ba, ba ku yadda ya gyara muku ba. To waye ku? Kai Tulan Gumbe, kai Sardaunar Maula, kai maji daɗin uban daba, kai Balalau uban daban makiya Annabi, ku je ku yi karatu. Afala ya tadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha? Yes, zuciyoyinku makullai ne a cikinsu, Allah ya rufe ne ko kuma me? To ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Ba zai yiwu ba. In kuma ku ba za ku je ku yi ba, to ku ɗalibansa kuna sauraron bidiyo na kuma kuna saurara da kyau. Din last bidiyon da na ce a je a gani, kuna nan kun yi min zagi ba adadi. Da na so na kafe zagi ɗaya, sai na ce ba na ta ku. Ku da za a ja aya ku kabbara, ba ku san daidai ba ko ba ku san ba daidai ba, ku kawai kabbara kuka iya. Sannan in kuka ji kun ƙara yin kabbara an ci mutuncin ɗin wani ne, ku abin da kuka iya kenan. Da kun ji kabbaran mutane a ƙasan Kabiru Gombe ko kuma wani malamin Wahabiya, to ko an ci mutuncin wani ko an ja aya ba daidai ba ko sura ba daidai ba, sai ka ji Allahu akbar. Abin da kuka iya kenan ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To wallahi ku je ku yi karatu. Allah cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljani ba sai dai don yayi mai bauta. To wallahi ku je ku san me Alqur'ani, ku san me abin da kuke yi, ku sani. Ba zai zo kawai ku zo kuna bin wa'innan jakunan ba, din jakuna ne kuma ko in kun yadda kuma jakai ne, to shikenan sai ku ci gaba. Amma wallahi ku sani akwai ranar da su za ku tambaye su cewa wallahi, wallahi, wallahi yan uwa, wallahi, wallahi yan uwa. To amma dai wa'innan dai mutanen, in banda Allah ya aje al'umman da suka haddace Alkur'ani, in dai dan su ne, wallahi sai Alkur'ani ya canzo, wallahi sai an canza Alkur'ani. In dai wa'innan mutanen za a bari su ta jan ayoyin Allah, ayoyin Alkur'ani, suna canza musu gurbi da surori, wallahi wata rana sai an nemi, in banda mutanen da Allah ya ajiye a zuciyarsu Alkur'ani na ciki, kana canza wasali, wallahi za su ce ma wannan wasalin ba a wajen nan yake ba. Idan rufu aka sa ko ka maido, in wasali sama ne ka maido shi ƙasa, za su ce saman nan yake. Wallahi ban cin wayannan al'umman da wa'innan Wahabiyawan, wallahi sai sun canza Alkur'ani. To kana ganin dai surar da babu ita, babu kusanci da ita, kaji an ce kai. Allah shi kiyaye, Allah ya sa mu dace yan uwa.